Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 52. A hankali ya kira sunanta, "Du'a." Dago fuska ta a hankali ta kalle shi, wani ɗan limshe ido yayi, ya buɗe kafa a hankali ya ajiye mata wrapper ɗin kuɗin a jikinta ɗaya bayan ɗaya, sannan ya ƙara sa hannun shi a ɗayan aljihun shi ya ciro biyar more ya ajiye mata. Sannan ya miƙa ma Sharif hannun shi ba tare da ya kalle ta ba. Da sauri Sharif ya ciro five more ya bashi, sake zuba mata yayi, sannan ya sake miƙo masa hannu aka saka mai five again, ya sake zuba mata. Sai da ya ajiye miliyan 5 duk mom na kirgawa, sannan suka wuce suka tafi ana mugun ihu. Sai wuraren 4 aka gama, sannan ta je ta wanka. Lallen ya mata kyau, ja da baki abinku da amarya. Sannan aka shirya ta cikin wani haɗaɗɗen lace abaya. Aka zo walima sosai, ta kuka don wa'azin ya ratsa jikinta, wani wani ya ratsa jikinta, gani take yi mafarki take, don she can't believe ita ce ke aure amarya. Duk wannan jama'ar da take gani saboda ita ne suka zo wajen nan, ga grandma da mutane wai a haka ma, don gobe asalin ranar biki bata yi ba, don har ministan ta gayyata. An ce rana ba ta ƙarya ko? Yau Asabar ranar biki gabaki ɗaya. Du'a farkawa ta yi kamar ma ba ta da lafiya, kana ganin fuskarta kaga fuskar wacce jira kawai take yi ko murmushi ne ya kama ta ta fashe da kuka. Gashi ta yi wani arnan kyau, ta fresh yau, magungunan da kalan wankan turaren da aka mata daban ne. Beyonce make-up artist aka ɗauko ta yi mata make-up, ta shirya cikin wani white gown, aka gyara gashinta da Solange ta mata a kai fakin, aka mata ɗauri da head ɗinta, aka zubo da gashinta ta tsakiya ashoke. Subhanallah, yau duk kunyan mami da ta ga ‘yarta rungume ta ta sai kawai ta hau kuka. Shigowa Asad ce shi da friends cikin shadda da za a yi couples pictures photo shoot. Duk iskancin shi da ɓoye abin shi, sai da ya rungume matar shi a gaban kowa. Yana ganin ta su Rahima suka hau ihu. Mami kuma ta shiga ɗaki kunyar sirki, sannan a hankali ya riƙe ta ya manna mata peck a forehead. A haka aka ɗauki hoton. Kana ganin Asad kaga akwai wani special happiness da yake ji na musamman yau. Kusan 22 hours akai ana hotunan, sannan aka sake mata manne shi da abokan shi tunda ba dinner zo ka ga kuɗi a falon grandma har da dollars, don da Asad da yayan mami da matar shi da suka zo jiya da daddare duk da dollars suka mata manne. Mom da yaranta sai suka dawo 'yan kallo. Sha'ani aka yi na gani na faɗi, manyan mata na ministoci da na ministoci duk suka zo bikin manya. Gidaje biyun nan sun cika makil. Tun around 1 Du'a ta fara kuka saboda yanda duk wanda zai zo fada faɗa ake mata akan zaman aure. Gabaki ɗaya bata da Joyce, ta yi tsuru-zuru, ta yi wani shegen kyau kuma. Wuraren ƙarfe 5, saboda Asad ja'irin yaro ne mara kunya, motocin abokanan shi suka yi layi ƙofar gidan grandma wai sun zo ɗaukar amarya. Da Ami ta ji labarin, salati ta hauyi, ta ce, "Jama'a, yau na ga ta kaina. Wai Asad har ya tura motoci yau, sai ka ce wani gari za a kai amarya." Wani sabon wanka grandma ta sa mami ta mata na turare. Bayan ta sallar magariba sannan aka kawo wani lafiyayyen lifaya aka sa mata ta sarkan gold, aka shirya ta tsaf, aka lulluɓe mata fuska, sannan mami ta fito da ita aka kai ta wajen kaka. Faɗa ta mata sosai, sannan ta ce dare yayi, ta gaji, amma gobe za ta zo ta duba gidan nata. Sannan aka kai ta wajen Abba da ƙannen shi, faɗa suka yi mata sosai da ya sa ta sha kuka sosai. Fito da ita aka yi ana waƙa ana rawa aka kai ta gidan 'yan uwan mijin. Ami rungume ta sannan ta yi mata kyauta na dirham 1,000, su ma ne kawai mom ta bata yi ba. Sannan aka yi mata wa'azi, Ami ta sa ta yi sallar isha'i, sannan aka fito da ita.
A ƙofar gidansu ta ga Grandma tsaye tana magana da su Sharif. Da wani irin sauri ta fisge hannunta. Grandma ji ta yi an rirriƙe ta ana kuka sosai. Ta ce, "Grandma, don Allah ni a wajen ki zan zauna, please Grandma, don Allah ba zan je ba." Duk dauriyar irin na Grandma sai da ta ɗan koka rungume ta sosai tana mata wasu maganganu a kunne. Sannan ta kai ta ta sa ta a mota ta rufe. Sosai da ake kuka kamar za ta mutu. Grandma na hawaye ta shirya tana tsaye. A tsaye aka wuce da Du'a a mota zuwa gidan mijinta. Kaka da mami ne kawai ba su bi ta ba. Ita kaka gajiya ce don da ta je, amma su mom da Nana duk sun bi su. Wani anguwa suka yi a cikin Okosoro District. Anguwar shiru, babu hayaniya. Gaban wani daskar dan ƙareren gida da ita kanta mom gani ta yi ya fi na grandma da gidan iyayen mijin da yake minista ma kyau. Wani security mai uniform ne ya buɗe gate ɗin, motoci suka shiga. "Allahumma barik," mom ta ji Nana da ke kusa da ita ta faɗi sabida haɗuwa gidan. Parking aka yi suka fito. Babban ƙanwar grandma da grandma ta damƙa mata amanar Du'a da matar Muhammadu yayan mami ne suka fito da Du'a daga mota, kanta na ƙasa. Ga su Rahima da Mariya banda Anisa, ga wasu 'yan uwa da ƙanwar su Abba, ita ma sai kalle-kalle take, baki ya ƙi rufuwa, ana rawa ana waƙoƙin kawo amarya. Bismillah aka sa ta yi sannan ta shiga gidanta da ƙafar dama. Jama'a suka bi ta. Wani irin mad penthouse ne gidan. Ya ilahi, bene biyu ne, da na farkon falon ta sama na biyun nashi. Bango mom ta dafa jin tana neman ta some ko to ko dai mijin ne suka mata kayan ɗakin nan. Duk da su mami na da kuɗi, ina uwarta ta ga irin wannan kuɗin? Nan ko bata san Muhammadu da grandma ne suka mata komi ba. Kayan da Abba ma ya mata a guest house aka danka su. Kayan kicin ne aka ɗebo aka kawo aka yi danki da su a store ɗinta. Kuma Abba ya yi ƙoƙari ya mata set na gado da kujera guda ɗaya da ya yi masu kyau, sai kayan kicin. Sama aka kai ta tana wani irin kuka, sannan aka zaunar da ita akan lafiyayyen gadonta. Wani kunu da grandma ta yi mata ta ba ma ƙawarta a flask cewa ana zuwa a bata, ta buɗe ta ce, "Gashi, shanye duka. Grandma ɗinki ta ce na make sure kin sha. Please ki daina kuka, idanunki sun kumbura da yawa." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta karɓi flask ɗin ta kai bakinta. Ita dai bata san kunun me wannan ba, amma all abin da take ji is dabino, kwakwa da kuma abu kamar yogurt. Kunun dai daɗi. Kira yaran duka suka yi wajen ɗakin su je su ga gida ya gida. Ga gidan ƙamshin turaren wuta, sannan da ƙanwar abbanta da ƙawar grandma da matar Baffa Muhammadu da mom da ke wajen da bata cewa komai suka shiga yi mata faɗa sosai, ana mata nasiha mai ratsa jiki. Idan ka ga Du'a sai ta baka tausayi. Wuraren ƙarfe 10 abokan ango da ke jiran su a waje suka leƙo suka ce, "Mun zo tafiya da manya." Baki kanwar Abba ta kama tana murmushi ta ce, "Ba za a bar mu mu kwana ba? Ai shi kenan. Ku mu je su Nana sa zauna a yi siyan baki kafin a dawo da su." Sosai Du'a ta hau kuka. Saukowa ta yi daga gadon za ta bi su, amma suka sake mai da ita suna ba ta haƙuri sannan suka tafi. Su Nana suka shigo ɗakin, zama kusa da ita Mariya da Rahima suka yi. Rahima ta ce, "Come on Du'a, kukan ya isa haka. Idanunki sun kumbura." Mike mata kafaɗa ta tana kuka kamar wata baby ta ce, "Ni wajen grandma zan koma." Kallon junansu suka yi hadda su Nana, sannan dukkansu suka kwashi da dariya. Du'a ta ƙara fashewa da kuka za su yi magana suka ji an yi sallama. Da sauri kowaccensu ta gyara. Rahima ta ce, "An zo sayan baki ba mutunci. Idan ba su ba mu 10 miliyan ba, ba za su ga amaryar ba." Zaro idanu Nana ta yi jin yadda ake kiran kuɗi. Rahima da Mariya suka tashi sannan aka kalli suna na ganin sun zauna yasa ta ce, "Ku taso mu je." Tashi suka yi suka bi su ƙasa. Wasu haɗaɗɗun classic men ne gayan Abuja a falon a zazzaune, har da Asad da ke sanye da wata white shadda, ya kafa hula yayi wani irin bala'in kyau, yana daddana wayar shi. Kana ganin shi zaka san shine angon, but yanda yake yi ba za ka ɗauka shine angon ba. Yana zaune yana jin su Rahima ta dage aiko sai da ta karɓi ta miliyan ɗin. Sannan ta ce, "Bari na kawo muku amarya." Ke sai a lokacin Asad ya magana. Duk kallon shi aka yi har su Nana. Ƙofa ya nuna mata ya ce, "Ku wuce Bar min gidana, bacci nake ji. Kafin ma Rahima ta magana, abokin shi Jabir suka hau mahaukacin ihun shakiyanci a falon. Sharif ma murmushi kawai ya tashi ya ce, "Kun ga, ku tashi mu je mu sauke yaran nan mu tafi mu yi tafiya mu, tunda mu dan iskan nan yake kora. Don't worry, mu ma dai mun kusa shiga daga ciki." Ya tsina fuska yayi kamar ba da shi ake ba. Ya ɗan yi murmushi kaɗan ya ci gaba da danna wayar shi. Yana zaune a wajen duk suka fice, sai da ya ji ƙarar motocinsu da fitarsu da rufe gate ɗin sannan ya tashi a hankali. Rufe ƙofar falon ya da key, sannan ya wuce kicin. Wani haɗaɗɗen warmer ya buɗe, ya ɗau plate, ya ciro wani grilling chicken ya sa a plate ɗin da fork, sannan ya ɗauka a tray ya fito daga kicin ɗin ya sama. Da ya zo falon farko sai da ya ji sound na kukanta. Tsayawa ya yana sauraron yadda take kuka a hankali tana kiran sunan grandma, sannan ya wuce saman shi. Ga wani irin mad falo a wajen da aka yi mai wani design, aka zuba wasu beds, kujeru a wajen da complete wall TV. Falon an yi shi kamar cinema. Wani ɗaki ya buɗe, ya rabbi, ɗakin komi is off white. Gadon ciki zaka ɗauka gadon sarki ne. Ajiye tray yayi kan lallausan carpet ɗin wajen, sannan ya buɗe ƙofa ya fito ya sauka. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin ta da sallama a bakin shi. Ɗago kanta da sauri ta kalle shi, gabanta na faɗuwa. Haɗa idanu suka yi a hankali ta sa bayan hannunta da ya sha lalle ta goge fuskar ta, lips ɗinta na rawa. Mai da ƙofar yayi a hankali ya rufe, sannan ya ƙaraso cikin ɗakin. Gaban gadon ya tsaya daidai inda take yana kallon ta. Murya can ƙasa ya ce, "Why are you crying?" Girgiza mai kai ta yi ba tare da ta yi magana ba, kamar yar baby hannun shi ya miƙa mata. Kallon fuskar shi ta da jajayen idanunta, sannan ta kalli hannun a hankali, a kuma tsorace ta sa nata hannun a cikin nashi. Hannunta ɗumi, gashi duk ruwa saboda yanda take ta goge hawayen da shi. Lallen hannun da ya yi mai bala'in kyau ya bi da kallo kafin gently ya sa ya kai ɗayan hannun shi ya kamo ɗayan hannun nata, sannan ya ɗauke ta ya sauko da ita daga kan gadon. Kawai ji ta yi ya rungume ta tsamtsam. Murya can ƙasa ya ce, "Assalamu alaikum, Mrs. Asad Abdullahi Kitse." Sannan a hankali ya ciro ta daga jikin shi ya yi cupping face nata da two hands kafin gently ya kawo fuskar shi saitin fuskar ta. Da wani irin gudu ta rintse idanunta, ta ɗauka wani abin zai mata. A hankali ya manna mata very light kiss a forehead, sannan ya janye bakin shi a hankali kamar mai so ya cire shi kan shi. Kamshin da take yi na gyaran jikin amare da na wankan turaren da take yana wani ɗiban shi. He is just feeling kamar ya kankame ta and never let her go. Sannan ya kama hannunta ya fara tafiya a hankali tana biye da shi a baya. Bathroom ɗinta ya buɗe ya shiga. Ƙaramin tap ya buɗe mata, sannan ya wani jawo ta a hankali ya sa ta a gaban shi yana kallon fuskar ta ta mirror da ke gaban su. Dama da ba ma ta lura da shi ba. Sannan ya kai hannun ƙarƙashin tap ɗin. Ruwa na sauka kan hannun. Murya can ciki ce, "Perform alwala." Ya gyaɗa mai kai ta yi a hankali sannan ta fara. Shi kuma ya tsaya a gaban babban tap ya yi nashi shaf shaf ya gama, ya zo ta bayan ta ya tsaya. Sai da ta gama sannan ya sake riƙe hannunta suka fito. Wani drawer a gaban gadonta ya ja ya ciro darduma ya shimfiɗa musu, sannan ya hau ya ce, "Let's pray." Sallah ya ja su raka'a biyu. Da ya idar ya juyo ya kama goshinta. Bata san me ya karanta ba, but ita kawai she just want to cry and cry, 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 ta ji daɗin ranta. A wannan gidan ita da shi za su yi rayuwa. Jin ya ɗaga ta ya sa ta ɗan kalle shi da sauri. Darduman ya kwashe ya maida inda ya ɗauko, sannan ya ce, "Let's go." Hannunta ya kama ya ja ta a hankali. Fita suka yi daga ɗakin bayan ya kashe wutan suka yi sama. Ɗakin shi ya buɗe, wani sanyin ƙamshi ne ya daki ɗakin. Zaunar da ita ya gaban kazar ya ce, "Let's eat." Gyaɗa mai kai ta a hankali irin na wacce ta cika ta fam da kukan nan. Duk yana lura da ita. Kasa ma taɓa cokalin ta a hankali ya yanko naman ya kai bakinta. Tana kallon ta, tana kallon shi. Ta buɗe bakinta a hankali ya sa mata, sannan ya ciro fork ɗin daga bakinta. Fara taunawa ta yi a hankali, sannan ta fashe da kukan da ta kasa riƙewa mara sauti. Ya kai kusan one minute yana kallon ta tana kukan, sannan a hankali ya ce, "Zaki magana da grandma?" Da sauri ta gyaɗa mai kai tana goge fuskarta. Wayan shi ya ciro ya yi dialing number grandma ya bata, sannan ya tashi daga wajen yana ɗauke kayan don ya san ba ci za ta yi ba. Ya maida kicin ya dawo da madara mai sanyi cikin cup.
Ringing ɗaya Grandma ta ɗauki wayan. Kuka sosai Du'a ta saka ta sakin mata. Daidai lokacin Asad ya buɗe ƙofa ya shigo ɗakin, yana maida ƙofan ya rufe yana kallon ta. A hankali ta ce, "Grandma, zan dawo wajenki." Da yake a speaker ya sa wayan, ya ji Grandma ta ɗan yi murmushi ta ce, "Come on Du'a, haka muka yi da ke? Ba na zaunar da ke na gaya miki aka kai ki gidan mijinki, you should not be crying kina cewa za ki dawo wajena ba? Kina so a miki dariya ne? Ba ma wannan ba, baki san abin da kakarki ke nema ba kenan, so kike yi ta tattara ki ta tafi ƙauyen Ikira da ke?" Girgiza ma Grandma kai ta yi a hankali ta ce, "A'a." Haka yasa Grandma ta ce, "To, from today start behaving kamar babban mace. Stop this crying. Ina nan Abuja Du'a, ban je ko ina ba. Ban yi nisa da ke ba, ko tari kika yi zan ji. Kawai anguwa ce ta bambanta mu. Kukan nan tun safe kike yin shi, so kike yi ciwo ya kama ki?" Girgiza ma Grandma kai kamar tana gabanta, Grandma ta ce, "To, ki daina kuka, Asad is there, he will take care of you, kin ji?" To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
A zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin.